Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Maƙwabtaka kashi na 13. Umaima ta ɗago ta dube su ta yi murmushi, ta tauna naman da yake cike da bakinta ta haɗiye. Ta ce kamar yadda yake faruwa yau Umaima tana zaune a irin wannan muhallin ba? Gaba ɗaya suka sake yin dariya, sannan Umaima ta ci gaba da cewa, ba 'yan garinmu kaɗai ba, duk ƙauyukan da suke ƙarƙashin ƙaramar hukumar Dukku ma an gayyace su, kamar 'yan garin Birni, Gombe Abba, Konare, Nzagla, Zange da dai sauransu. A cikin garin Dukku suka taru a unguwar Sengo, daga nan aka ɗebe su zuwa cikin garin Gombe ƙofar fada. A ranar yini muka yi a ƙarƙashin bishiyoyi muka ƙi shiga gida muna jiran dawowarsu. Tun daga safe har zuwa bayan magariba ba mu shiga gida ba sai da suka dawo. Muna ganin dogayen bus ɗin nan guda biyu muka rugo da gudu muna murna. Dagacinmu da jama'arsa ne suka fara firfitowa daga bus ɗin yayin da Nasiba suka fito daga ɗaya motar. Su duka fuskokinsu cike da annuri, hannayensu kuma riƙe da ledoji da alama sun samo kyaututtuka. Nan fa aka hau murna da ife-ife. Wajen Ila na ruga ina faɗin, ina alƙawarinmu. Ya miƙo min ‘yar tsana da kifi na, sai na hau tsalle ni da ƙawata Matawata. Yayin da baƙin ciki ya rufe sauran ƙawayenmu waɗanda ba su da ‘yar tsana, kuma sun san ba zan ba su aro ba tun da ba ma wasa tare da su. Ledojin Nasiba sun fi na kowa yawa, da muka shiga gida ta zazzage sai kowa ya shiga mamaki har da mahaifina, da yake yana gida bai bi tawagar dagaci ba. Waye baki waɗannan kayan? In ji mahaifinmu. Nasiba ta ce, wasu daga cikin kayan duka tare aka raba mana da kowa, waɗannan kuwa ni kaɗai wani mutum ya bawa, amma ka tambayi mai martaba ya san mutumin, don na ga sun keɓe suna magana. Baffa ya jinjina kai ya buɗe ya sake duddubawa. Atamfofi ne manya guda biyu, lesuna masu tsada guda biyu, shaddoji guda uku, turare da kuma kuɗi mai yawa. Nan fa kishi da hassada ya bayyana a wajen kishiyoyin Inna, Nena da Yafindo. Suka fara cewa wai kada a karɓi kayan nan a mayar wa dagaci ya ajiye ya mayar musu, saboda ba a san ko ɗan yankan kai ba ne ko kuma ɗan iska ne ya yi asiri ta binsa. Surutai dai barkatai na rashin ilimi da hassada muraran. Baffa ya zugu matuƙa, ya ɗura kaya a jaka ya tafi fada. Yafin da dai bata ce komai ba don so suke ta ce a'a a yi faɗa. Sun haɗe kai suna ta musguna mata, to kuma ita sai Allah ya sa ta yi dace mace ce mai kawaici. San ba ta nuna damuwarta akan irin wannan lamarin, wai a zartar da hukunci akan ɗanta ta nuna damuwa? A'a, ita ba ta haka. Mu ma ba mu tsira ba, sun tsane mu. Daga zagi sai dunguri. Komai muka yi ba daidai ba ne. Dagaci yana ganin baffanmu sai ya ce, yauwa, dama yanzu zan aika a kira ka. Nasiba dai ta yi miji a birni. Yaro ɗan boko mai ilimin addini da na zamani, kyakkyawan bafulatani ɗan asali kuma ɗan sarauta. Ya ganta a wajen taro ya ƙyasa har ya faɗa wa mahaifinsa. To shi ne suka kira ni aka tambayi ina mahaifinta na ce bai zo ba. Aka ce to na isar da wannan saƙo na cewar suna neman iri a wajenka na neman auren yarinyar nan. To da yake baka kusa sai na ga idan ma na zartar da hukunci akan yarinyar nan ba za ka ce komai ba. Don haka na amsa musu da cewar babu damuwa an ba su ita. Mahaifina ya yi murna ya duƙa ya ta godiya, ya ce duk abin da dagaci ya zartar shi ne daidai. Gaba ɗaya maganar ya bari a hannunsa har a gama hada-hadar auren. Haka ya bar waɗancan kaya gaba ɗaya a hannun dagaci. Baffa ya dawo gida ya sanar mana yadda suka yi, sai gida ya hargitse. Mu da mahaifiyarmu muka ɗau koke-koke, musamman ma Nasiba. Ihu take yi har da yada zani wai ita ba ta so, saurayinta Kamilu ta fi so. Baffa ma ya dinga kuka yana ba mu haƙuri, ya ce babu yadda zai yi ne, yana jin nauyin dagaci. Yayin da kishiyoyin Yafin da suka hau shewa da habaice-habaice, wai ƙuda wajen kwaɗayi akan mutu. An ga kaya an buɗe ana murna, ashe za a je a siyarwa da mai kuɗi ya ne. Wa ya sani ma ko ɗan yankan kai ne ana yin auren ya kashe ta ya gudu ba a san asalinsa ba. Idan suka faɗa haka sai Yafin da ta sake tsorata ta rusa kuka, ni ma ina yi, Nasiba na yi, ƙanin Musabitu ma na yi. Gida ya hargitse har makwabta suka shigo suna tambayar ko lafiya? Aka fara yama ɗiɗi da maganar a cikin gari. Maganar bata sake buguwa sosai ba sai ranar Asabar da ango ya zo tare da iyayensa maza a cikin wata danƙareriyar mota baƙa. Abinka da riga ba a saba ganin mota mai kyau ba. Sai aka hau guje-guje, wasu suka haye bishiya, wasu suka laɓe a bayan zana, wai ga 'yan yankan kaina. Dukansu sai suka ƙyalƙyale da dariya, ba ma kamar Faɗuwa har da hawaye take dan dariya. Abdulsabur ya ce, ikon Allah, ashe da gaske ana irin wannan rayuwar a ƙasar mu? To ya aka yi kuma da suka zo? Umaima ta yi dariya ta ce, mu dai muna daga gaba-gaba muna kallon 'yan birni.
Sunan saurayin da yake son auren Nasiba Abdulbasi. Ya haɗa ƙarshe in ji samari. Ɗan Fulani, dogo kyakkyawan gaske, ɗan boko. A lokacin yana haɗa digirinsa a jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria bai ma gama ba. Mahaifinsa ma mai arziki ne da sarauta a Gombe. Tare da shi suka zo da kuma 'yan uwan mahaifinsa. Aka yi wa Nasiba kwalliya da ɗaya daga cikin lesunan da ya bata, aka sa ƙawayenta biyu suka rako ta fada ta gaishe su. Duk da hawayen da yake zuba daga idanuwanta amma ta yi kyau. Abdulbasi kallonta kawai yake na so da ƙauna. Mahaifina yana kusa da dagaci, aka gama magana. Sun nema kuma aka yi musu alƙawarin an basu. Suka yi musu yayyafin naira wadda sai da ta sa su dagacin da kansa suka tsorata. Suka tafi suka bar 'yan garin da ya maɗiɗin zance. A fa watan Nasiba ya kama a garin. Duk lungu da saƙo hirarta kawai ake yi. Yayin da Nasiba ta ƙaura a ɗaki ta dunƙule a lungu ta buɗe shafin kuka. Haƙuri kaɗai iyaye suke bata da fatan alkhairi a cikin wannan lamarin mai ban mamaki. Faduwa ta kurɓi lemo ta dubi Umaima ta ce, "To yaya ta kasance kuma?" Umaima ta ce, "A taƙaice dai an yi auren amma ba yadda iyayensa suka so a yi da wuri ba. Abdulbasi mai ilimi ne, da kanshi ya ce su bari a shekara tukunna shi da ita su gama fahimtar juna. Kada a yi auren tana koke-koke tana jin tsoronsa, shi ma a lokacin ya kammala karatunsa. Da motar haya yake zuwa garinmu, ɗan acaɓa ya shigo da shi har ƙofar gidanmu. Ya shigo zaurenmu ya zauna akan tabarmar kaba a kira masa ita. Ta ƙudindine a lungu ta ƙi magana sai dai ya ta hira da ƙawayenta. Inda ya burge ni sai ya daina cusa mata kuɗi sai dai ya mata kyaututtuka kaɗan-kaɗan. Ya fi so ya samu soyayya ta ba don kuɗinsa ba. Haka yake zuwa dandali ya zauna idan ana gaɗa yana sauraron daddaɗan waƙoƙinmu na gargajiya. Ranar kasuwa ma sai dai kawai mu gan shi a tsakiyarmu idan muna hada-hadar kasuwarmu. Ni ce ‘yar gaban goshinsa, dama na cika rawar kai. Sai na tsalle na ɗane shi, ya bani kuɗi na siyo mana gyaɗa, magarya, kantu. Mu shimfiɗa tabarma mu zauna mai ta ci. Ita kuwa Nasiba ko tana walwala to da ta gan shi sai ta haɗe rai ta hau murguɗe-murguɗen baki. Ƙawayenta kusi ta shiƙiyanci suna sake tura ta sai su dinga ce mata ga amarya don ta ga ango har wani fari take yi da ido. Shi ma ya shiga ai ta zolayarta. Dole ta yi dariya. Wasa-wasa har ta saki jiki da shi suke hira su rangaɗaɗau. Kafin a yi aure sai da su baffa suka je gidansu suka gani. Nasiba ma da ni da ƙawayenta mun taɓa zuwa gidansu muka gaishe da mahaifiyarsa. Gida ne mai get na bulo da bulo a cikin garin Gombe. Hajiyarsa ta yi murna da ganinmu, ta yi mana kyauta mai girma. Ita ma tana son Nasiba sosai. Ta roƙe ta da ta auri ɗanta su zauna lafiya don babu abin da ta fi so a duniya wanda ya wuce abin da 'ya'yanta suke so, musamman ma dai Abdulbasi. Ta fi son shi, gashi ba ɗan fara ba ba kuma auta ba. Aka zo muka sha biki a ƙauyenmu irin wanda ba a taɓa yin irinsa ba. A lokacin an tura shi bautar ƙasa a Kaduna, a can aka wuce da amarya. Muka je muka ga gida kamar ba a ƙasan nan ba, kuma gidan bene. Shi ma benen ba mu taɓa hawa ba, ya zama abin kwatance a wajenmu. Amarya tana son angonta kamar yadda angonta yake matuƙar son ta. Suka yi zaman su lafiya a can Kaduna. Sai da ya daɗe bai kawo ta ba, amma sanda ya kawo ta sai suka ganta da ciki. A lokacin duka-duka shekarunta ba su wuce 14 ba a duniya. Ni da saurayina kuwa Ila muna ta ci gaba da shakuwa, don a lokacin ba zancen soyayya ba ne, ta kai ga kowa a garin ya san shakuwarmu. Ko kiwo za shi ni nake raka shi ni da ƙawata Matawata. Wata rana wasu baƙin manyan alarammomi suka zo garinmu gidan dagaci. Suka yi wa'azi sannan suka ba da shawara akan ya kamata a tura yara makarantar allo, wato yawon almajiranci, don a samu malamai a garin su ma nan gaba su koyar da na bayanmu. Sun yi gaskiya, don gaskiya kan babu ilimi a garin. Haka muke kara zuba yara da manyanmu. Dirga-dirge haka ne karatun da ake koya mana, ba fiƙihu ba tauhidi ba hadisi. Sallah kuwa duk yanda muka ga dama muke dungurawa. Da dagaci yayye kuwa aka haɗa dattawan gari aka sanar da wannan shawarar ta malamai, sai iyayen yara suka ƙi yarda. Ƙalilan ne suka amince. Mahaifin Ila ya yarda zai tura yaransa guda biyu ƙanana, wato Ila da yayansa Sule. Sai mahaifina ya yarda zai tura ɗansa ƙwaya ɗaya ƙarami, wato Sabitu ƙanina. Sai wasu ƙalilan da iyayensa suka amince. Muka yi ta kuka da za su tafi yawon almajirancin nan, haka aka haɗa su da tabarma da akwatuna suka tafi. Ni abun ma ya mun yawa. Ga saurayina zai tafi, ga ɗan ƙaramin ƙanina da nake so zai tafi ya bar ni. Har ƙofar gari na dinga bin su ina gudu ina kuka. Matawata ta riƙo ni, ita ma da Ila kukan suke yi. Ina ji ina gani suka tafi suka bar ni. Garin Kaltungo aka kai Ila karatu, yayin da Sabitu kuwa aka kai shi Numan. Sauran yara aka kai wasu Mubi, Jalingo, Adamawa da dai sauransu. Na dawo bana jin daɗin garin a sanadiyar rashin Ila.
Babu mai siya min rake, kifi, mangwaro da sauransu in ci. Babu mai taya ni hira, saboda haka kullum ina tare da Matawata. Ba mu da wata hira sai tasa. Tana matuƙar tausaya min, musamman idan ta ga na zauna ina ta kuka. Har waƙa ne masa da yarenmu na Fulatanci, ina bayyana yadda na yi rashinsa a tare da ni. Tana zuwa nan suka ƙyalƙyale da dariya. Abdulsabur ya ce, "Gaskiya sai kin rera mana mun ji, don nima ina jin Fulatanci kaɗan kaɗan." Faduwa ma ta yi dariya tana faɗin, "Ki rera mana kaɗan mu ji." Umaima ta sake tuntsirewa da dariya ta ce, "Lallai yau kun saka ni a lungu, bayan labari har waƙa zan yi muku? To ai shi kenan. Bari na rera muku kaɗan ku ji. Baba warnanu, inna warnanu, udilli uwartai sayin da ingartatai, wura imir kai ta." Abokan hira, tsakanina da Allah waƙan nan ba za ta biyu ba. Kun ga, gara in rufa kaina asiri in ci gaba da kawo labarin nan. To amma dai ga ma'anar waƙar. Baba ka zo, inna ki zo, ya tafi bai dawo ba. Yaushe za ka dawo? Ka zo ina jiranka, na yi mafarkin ka dawo. Abdulsabur ya girgiza kai ya ce, "Allah sarki Sabo, dan na san dai a lokacin baki san soyayya ba, dan shekarunki ba za su wuce 9 zuwa 10 ba a duniya." Umaima ta gyaɗa kai ta ce, "Haka ne, ban kai shekaru 10 ba a lokacin." Babu yadda iyayenmu ba su yi ba akan a kawo sai ba gida ta haihu, amma Abdulbasi ya ƙi yadda. Ya ce tana zuwa asibiti awo kuma a can za ta haihu, likitoci za su fi kula da ita. Ai kuwa tana haihuwa ya sa ƙaninsa Jafar ya zo ya faɗa. Ya ce a zaɓo masu zuwa suna kamar mata 10, za a aiko da mota a ɗauke su ana gobe suna. Mahaifiyarmu bata je ba saboda alkunya na 'yar fari, sai dai ta haɗa duk kayan da ta tanada kamar su yajin daddawa, rigunan jarirai, atamfofi masu arha, kwalin jarirai da guru da layoyi irin namu na Fulani da ake ɗaurawa yara a wuya da hannaye. Kafin ilimi ya shigo musan babu kyau. Ta haɗa su cikin leda ta ce a kai mata. Kishiyoyinta ne suka shirya da sauran matan dangi da kuma ni muka tafi. Inna za ta dawo, ne na ce za ta zauna da ita har sai ta yi 40, a haka aka shawarta. Ko da muka je mun tarar gidan a cike bayan mai aikinta Talatuwa ga kanwar baban Abdulbasi a gidan tana kula da ita. Ɗakuna biyu ne kacal a gidan, sai falo da ban ɗaki ɗaya da kuma kicin. Saboda taro dole ya koma gidan abokinsa yake kwana. Nasiba ta saba da maƙwabtanta masu kirki, suka dinga yin girke-girke kala-kala suna kawo mana. Gidaje 8 ne a farfajiyar gate ɗin, an zagaye da doguwar katanga. Sama da ƙasa ne flat guda 4. Kenan daga dukkan alamu gidajen haya ne a unguwar Rimi Kaduna. Sai na tsinci kaina ina walwala a cikin birni, har na harhaɗa labaran abubuwan da na gani a birni zan ba wa Matawata idan na koma garinmu. Da kuma ila idan ya zo da sallah, dan an ce za su zo da sallah. Sai na ga duk mun zama 'yan ƙauye a ranar suna saboda kwalliyar 'yan birni ma daban take da tamu. Bayan shuɗiyar atamfa da muka saka irin ta Fulani da jagira da ɗige-ɗigen baƙi daɓa-daɓa a fuska, ga wata ɗamara na ci wai duk ala dole gayu ne na ƙura a daka. Kuma daga ni har iyayen nawa babu wanda ya fi wani. Dan ma Nasiba tana hana mu wani abun ne da ba ƙaramin kwaɓa fuskar mu za mu yi da baƙi ba. Suka kwashe da dariya dukkaninsu. Umaima ta yi dariya ta ce, "Ai gefe muka koma muna kallon makaɗan zamani irin nasu na Kaduna. Mun dai ɗauki hotuna waɗanda idan na gansu a yanzu sai na ta dariya. Mun yi wani wuƙi-wuƙi kamar za a ce ket mu arce. Kai, Allah dai ya raba mu da duhun kai da talauci. Amin," dukkaninsu suka haɗa baki suka faɗa. Abdulsabur ya ce, "Kin ga birni daga dukkan alamu ya burge ki. Kin yarda kin koma riga kuwa?" Umaima ta harare shi kaɗan ta yi gatsine ta ce, "Cap ɗijan, ban koma ba, kamar ka sani zamana ne ni da ne na har sai da ta yi 40. To ya sunan jaririn ko jaririyar da aka haifa?" Umaima ta ce namiji ne, sunan mahaifin Abdulbasi aka saka masa, Salisu, amma ana kiransa da baban gida. Da suka yi 40 ne na ta ce na shirya mu koma gida sai na ƙi, saboda har na shiga Islamiyya ni da yaran maƙwabta. Ga wuta, ruwa, kallon talabijin, bayan ruwan sanyi na firiji da lemuka kala-kala, da fanka da AC. Ana ɗauke wuta sai a tayar da janareto, abinci kuma mai rai da lafiya kala-kala. Shinkafa kullum wanda a riga sai dai da sallah kaɗai. Nama, taliya, makaroni da dai sauransu. A Central Bank Abdulbasi yake bautar ƙasa kuma suna biyan sa babu laifi. Amma mutum ne mai ƙoƙarin ciyarwa. Sai a lokacin ne ma na fara koyon Hausa, don bayan Fulatanci ba na jin Hausa ko kaɗan. Nasiba ta ce a bar ni a wajenta bayan ta yi shawara da mai gidanta ya amince ta sallami Talatuwa mai aiki, ni na ci gaba da taya ta reno da aikin gida.
Farin ciki ya rufe ni, na ci gaba da zamana. Ne na kaɗai aka mayar Dugge a motar da baban Abdulbasi ya aiko a ɗauke ta. Bayan an haɗa mata 19 ta arziki da nata da na iyayenmu. Faduwa ta ce, "An ɗaura jaririn guru da layin kuwa?" Umaima ta yi dariya ta ce, "Mun ɗaura masa mana, amma babansa yana gani ya hau faɗa ya ciccizge ya zubar, ya ce nan birni ne ba sa son irin waɗannan abubuwa." Abdulsabur ma ya ce, "Sai suka saka ki a makarantar boko?" Umaima ta ce, "Eh, an saka ni a makarantar boko, ni ma da girma na shiga makaranta, ajin 'yan nanziri duk da na fi su girma. To ban iya komai ba. Duk da sa'annina suna aji 3 na firamare. Ban wani damu ba don ina jin daɗin sabuwar rayuwata da kuma sabuwar makarantata. Da yaya Abdulbasi ya ga da gaske na kasa koyar ABCD, sai ya ware ranakun Asabar da Lahadi da safe ko kuma ranakun aiki da daddare yana koya min. Har da duka da bulala idan ya ga ina noke-noke bana son na koya. Dole na tsaya na dinga koya, har haushi Nasiba take ji wata rana idan ta ga ya dake ni, tana ganin ya takura wa rayuwata. Yakan ce mana gaba za ku san gata nake yi muku, ba wai zalunci ba ne. Ita ma dai suna nasa karatun idan ya gama da ni, don ita ma dai da kaɗan ta wuce ABCD. Islamiyyar matan aure ya saka ta tana zuwa a ranar Asabar da Lahadi daga 8 na safe zuwa ƙarfe 12 na rana. Sai na riƙe mata ɗanta ta je ta dawo. Rayuwa ta fara mana kyau. Can ma a riga wadata ta fara iske su, don Abdulbasi da kansa yake kai musu kayan abinci buhu-buhu. Haka ma babansa da yake mai arziki ne kuma yana da yawan kyauta, yana aika musu. Sai da na shekara ba mu je gida ba, da muka tashi zuwa sai muka je a gogenmu. Lokacin birni ya fara ratsa jininmu. Sai muka zama abin sha'awa a wajen 'yan garin Duggi, suna addu'ar dama su ne mu. Na tarar Ila ya zo ganin gida, sai farin ciki ya lulluɓe mu. Na gan shi ya yi baƙi ya rame, amma fa akwai karatu. Ni da ɗan guntun abin da na koya zan ƙure shi, sai na ga ashe ya min nisa ya min fintinkau. Ya iya rubuta da karanta Alƙur'ani. Ni da shi da ƙawata Matawata ne muke zauna mai ta bawa juna labari. Kowa ya bada labarin garin da yake da abubuwan da suka faru. Ni nake ba su labarin Kaduna da irin haɗaɗɗun da nake tare da su a gida da makaranta. Na dinga nuna musu yadda ake rubutun boko da irin kayan daɗin da ake ci a birni, ga wuta ga ruwa da kayan more rayuwa. Matawata kuma ta bamu labarin dandali da sababbin waƙoƙin da aka fitar waɗanda bamu iya ba saboda ba ma nan. Ila kuma ya bamu labarin Kaltungo da irin duka da bara da aikin da suke tiƙa a makarantarsa ta almajirai. Yana cikin bamu labarin na fashe da kuka saboda tausayin shi da kuma ɗan ƙanina Sabitu. Sai shi ma Ila ya fara kuka, Matawata kuma na ta bamu haƙuri. Na riga shi komawa Kaduna a garin na bar shi. Nan ma sai da muka yi kukan rabuwa ni da Ila har ma da Matawata ta sha kuka. Allah sarki, sabo turken wawa. Abdulsabur da Faduwa suka jinjina kai saboda tausayawa. Umaima ta yi murmushi ta ce, "Muka dawo Kaduna muka ci gaba da rayuwar mu mu huɗu a gida. Ni da baban gida ɗakin mu ɗaya, Nasiba da mijinta ɗaki ɗaya." Bankin da yaya Abdulbasi yake bautar ƙasa ne suka riƙe shi ya fara masa aiki, kuma suna biyan shi albashi mai kyau. Ya sauya mota, ya sauya mana kayan gida gaba ɗaya. Dan da a risho muke girki, amma ya siyo mana gas kuka. Ya ga Nasiba ta sake yin hankali da wayewa za ta iya amfani da gas, dan da tsoro yake ji kada ta tada gobara. Kowa ya kalli Nasiba da ɗanta ya san suna cikin jin daɗi da kwanciyar hankali. Kyakkyawan yaro lafiyayye, ɗan gata mai kama da mahaifiyarsa. Duk wani abu na sakawa, ci, sha ko na wasanni irin na yara, yaya Abdulbasi ya siyo wa ɗansa, saboda tsananin son da yake yi masa. Haka ma Nasiba. Ita ma duk wani abu na kwalliya da ya gani a wajen makwabta ko matan abokansa sai ya siyo ya kawo mata, ni ma kuma haka. Duk abin da nake buƙata baya kyashi ya siya min. Abdulsabur ya ce Allah sarki, Allah ya saka Abdulbasi da alkhairi. Umaima ta yi murmushi ta jinjina kai. Amin. Nan da nan rayuwa ta sauya mana, duhu ya kauce haske ya zo. Mun samu ilimi a maimakon jahilci, mun samu rufin asiri a maimakon talauci. Yaya Abdulbasi yana farin ciki da ni saboda ina kula da ɗansa sosai, kai ka ce ni na haife shi. Dan yadda yake so na har ya fi mahaifiyarsa. Allah dai ya saka wannan mijin yayar tawa da alkhairi dan ya koyar da ni abubuwa da dama waɗanda ko a makaranta ban koya ba. Mutum ne mai tausayi da kulawa da tattali da sanin darajar ɗan adam. To me ya faru kenan? Ta ya aka yi rayuwar Umaima ta fita daga wannan kyakkyawan yanayi ta koma mummuna? Wasu maƙwabtan ne suka munana mata. To koya za ta kasance? Ku ci gaba da bibiya ta a labarin Umaima domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa Ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.